Mai sauraro, Assalamu alaikum.
Rashin Jituwa kashi na 36.
Yaya, ka taimake ni, zan mutu. Wash, rabbi firli, Allah ka kawo min ɗauki ba don halina ba. Muryarta ya jiyo daga nesa tana furtawa. Hanzarce ya isa ya ɗago ta daga durƙusan da ta yi. An kame shi dai tana kuma cewa, yaya, ka taimake ni, baya na mara ta, cinyoyina za su fice daga jikina. Gaba ɗaya Asim ruɗewa yayi, sai aikin rungumo ta yake yi. Tana zamewa, ba abin da ya iya faɗi sai kalmar "Sorry haske na." Yi min addu'a yaya, ta furta a walce. Addu'ar ya soma tofa mata, sai ya ga idanunta na juyewa, kallonta ƙasa ƙasa yayi, inda ya ji kamar ɗumi a tafin ƙafarsa. Bisa mamakinsa sai ganin jini yayi na bin legs nata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta cikin rawar murya. Dubansa ya sauke a kanta, ya ga kamar bata motsi. Ya salam, ya ambaci sunan Allah ma'abocin kawo mu bawa sauƙi. Shak ya ɗaga ta ba tare da ya tuna yadda jikinsa yake ba, babu suturar kiki, san bai ji nauyinta ba. Bibbiyu ya riƙa haɗa step yana fitowa compound. Mai gadi ya taso, jikinsa na rawa. Baba, buɗe min gate da sauri, ya umarce shi. Kafin ya rufe baki ya koma bakin gate ɗin a guje ya buɗe. Akan hanya yake neman layin Ammi, amma ya ki tafiya. Gudu yake karawa dan gani yake yi yau clinic ɗin ya kara masa nisa. Yanayin yadda ya shigo a guje ya tabbatarwa da mutanen wurin ba lafiya. Wrong parking ya fito ya ɗauke ta a back seat, bai ko tsaya kallon kofofin motar ba, ya nufi ciki a guje. Kowa ya gansa sai ya ba su hanya. Nurses da suka san shi ne suka rufa masa baya. Da ƙarfi ya tura ƙofar office ɗin yana cewa, taimako Ammi, kada na rasa ta. A razana Ammi ta miƙe dan ta tsorata ainun. Hango Amira ta yi hannun Asim kamar matacciya, da kuma maganarsa ya sanya ta nufo su, jikinta na rawa. Yaro na, me ke faruwa? Amma ban sani ba, ni dai a taimake ni kada na rasa ta. Ɗaura min ita a wancan bed ɗin. A haka doctors suka rufu a kanta a nan cikin ofis ɗin Ammi. Ganin yadda bebin cikinta ke motsawa da ƙarfi, suka fahimci ƙofar fita yake nema. Ga mamansa bata san inda kanta yake ba. Dr. Jalil, a yi mata CS kawai, Ammi ta furta cike da karaya. Shi ne mafita dama hajiya, Dr. Mashkur ya ansa. Cikin gaggawa aka shiga da ita theater room, tunda ya haɗe kansa tsakanin laps nasa har aka fice da ita bai ɗago ba. Abin mamaki kuka yake yi da hawaye, addu'ar ma kasa fitowa ta yi, illa yana dai ta jero su cikin zuciyarsa. Cikin nasara aka fiddo ɗan mitsitsin baby boy dan 7 months, yayin da ita ma mamansa ta samu nasarar daidaituwar numfashinta ya dawo normal. Sai dai har lokacin ba ta hayyacinta dan bata san an yi mata CS ba. Bayan an kai ta ɗakin hutu, shi kuma bebin aka tafi da shi don ba shi taimako irin wanda ake bawa jarirai masu watanninsa. Ammi ce ta shigo ofis ɗinta a gajiye, sai kuma ta ja ta tsaya tana karewa Asim kallo. Hakika ya bata tausayi. A sannu ta isa inda yake zaune, ta dafa shoulder nasa, ta kira sunansa, Muhammad Asim. Dagowa yayi ya danƙe hannunta ya soma magana cikin dishewar murya. Ina son ta san da ba zan iya misalta miki ba. Amina, dan girman Allah kada ku bari na rasa ta. Dan hakan ta faru ni ma bin ta zai, saboda rayuwata ba ta da sauran amfani. Subhanallah, yaro na baka da hankali ne ake irin wannan maganganun da jahilai aka fi sani da yin su a kul ɗinka da kuma jin ka sake furta irin su. Mutuwa da rayuwa duk daga Allah ne. In Allah ya kaddara zai tashi kafaɗinta, babu makawa za ta ci gaba da rayuwa. In ko kaddarar kishiyarta, to dole mu ɗauki dangana. Ka sani likita baya hana Allah ikonsa idan har wa'adin bawa yayi. Allah na tuba, ya Allah ka bawa matata lafiya ba dan ni ba. Ya furta a hankali hannayensa a sama. Yau ko kaifa, insha Allahu za ta farka cikin lafiya, da alamu ya nuna haka. Kuma bebin shi ma yana cike da kuzari, baya da matsalar komai, sai dai ta kankanta wanda nan da sati 2 in Allah ya so zai koma kamar ba shi ba. Masha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Murmushi Ammi ta yi tare da nuna shi. Wai dama haka ka fito cikin kanin tsirara? Kallon jikinsa yayi yana dariya. Three-quarters yake sanye da shi sai vest, kuma duk sun ɓaci da jini. Girgiza kai ta yi ta nufi toilet don ɗaura alwala. Dube dube ya soma, ya hango coat ɗin Ammi da ta rataya, sanyawa yayi ya fice. Da Dr. Jalil ya ci karo da shi zai shigo ofis ɗin, ya mika masa hannu tare da yi masa barka. Amsa yayi cike da murna. Doctor kuma dubansa ya soma yi yana dariya. Wato ka zama doctor amma na haya kenan yau. Murmushi yayi ce, nuna min inda matata take kawai aboki. Okay, mu je in kai ka, dan wurin da ɗan tazara saboda keɓantacce ne na musamman. Hakan shine daidai, mu je. Ɗaki ne mai kyau, komai ya ji, lalle ya ci na musamman. Ya furta hakan a ransa. Nurses uku Ammi ta bari don kula da ita. Suna ganin su Asim suka fice. Shi ma Dr. Jalil ficewa yana yi mata fatan samun sauƙi. Zama yayi gabanta cike da jin tausayi. Yanzu yanzu har ta rame. Shafo zufar da ke tsatsartowa a goshinta yayi, ya shafa a lips nasa, ya saki numfashi cikin lumshe idanu ya furta, I love you. Addu'ar samun sauƙi yayi mata, sannan ya dora da karanto sunan Allah ya salam 121, ya kuma roƙa mata sauƙi wurin mai badawa ba tare da gajiyawa ba, wato Allah subhanahu wa ta'ala. Amishe ta shigo, kuma na biye da ita. A rana ta cillawa Asim tana cewa, Allah yaro na, mun kusa batawa da kai. Ce har yanzu baka tafi gida ba, ka canza sutura ba, kai Ko kyankyamin jikinka baka ji? Kalli jikinka fa duk jini. Anya yaro na? Afuwan Ammi, dama yanzu zan tafi. Ya nufi hanyar fita da sauri. Wucewa za ka yi baka ga yaron ba? Sai na dawo zan gansa Ammi. Oke, a dawo lafiya. Amin. Ya fice cike da nishaɗi. Amin ya isa wurin motarsa ya sha kallo wurin 'yan mata. Zama ya yi tare da jan tsaki. Wallahi wasu matan da an yi daƙiƙai marasa aji. Tir, Allah dai ka ƙara tsare mana gabanmu gabarin aikata sabo. Ya furta haka yana mai kunna motar ya fice. Soyayyen yaron nan na bani mamaki Aminatu. Ai dama yaya ki lura da kyau, duk inda kika ga iyayya ta yi yawa tsakanin mace da namiji, wata rana so take juyewa.
Wato kin ce Aminatu, amma wani kin kam har duniya ya tashi ba su shiryawa, wani ma 'ya'yansu suke barwa gado. To Allah ya raba musulmi da irinsa. Amin ya rabbi. Kafin magariba ɗakin da Mira take ya cika tab da dangi, ana jiran farkawarta. Cikin ikon Allah ta farka da natsuwarta, amma sai rakin zafi take ji a inda aka yanka ta. Ki haƙuri mama na, zafin nan lokaci ne. Insha Allahu zaki daina jin sa. To Umma, Allah ya so hakan, ta amsa murya can ƙasa. Amin. Ina yaya? Ta kuma cewa gani nan haske na, kai ku bani hanya ta ganni, ya amsa domin yana jiyo maganar ta duk da ta yi ƙasa da voice nata. Harara Umma ta zabga masa, amma duk da haka bai kula ba, sai ma zama da yayi gefenta ya zura yatsunsa cikin nata ya rintse. Murmusawa ta yi tare da ɗan motsawa, ya yi hanzarin gyara mata kwanciyar yadda za ta ji daɗinta. Yaya, ina bebin kuma, me aka samu? Kallon Umma yayi ta sakar masa da kuwa. Miƙewa yana dariya ƙasa ƙasa, sai da ya kai ƙofar fita ya ce, bari na kawo miki shi yanzu. Duk suka sanya masa dariya. Amila ce ta zauna inda Asim ya tashi tana mai furta, wash Allah na gaji, kamar wacce ta yi aikin wahala. Sannan kin ji ɗiyata, haka kowace uwa ta yi fama. Sai da fatan Allah duk ya sauke ku lafiya. Sun koyar da kai ta yi cike da jin kunyar Umma. Umma ita ma ta samu ciki ne? Eh mama na, har da Asiya duk laulayi suke yi. Na Asiya mai wahalar ne fiye da yadda kika yi, domin ita ko ruwa ta sha amai take yi. Wayyo bestie, shi yasa na ga ban ganta ba. Allah ya sauke ku lafiya. Amin ya rabbi. Haka ta ci gaba da samun kulawa na musamman, ita da bebinta mai kama da ubansa, ko a ce mai kama da su. Sai dai tunda ta samu kanta ta dan damu Amme da rigimar ita fulanin za ta yi.
Ko bi ta kanta Ammin ba ta yi. Ranar da ta yi kwanaki 4 da haihuwa, Antin Lubna ta iso, Baby Haiba ta ƙara girma sosai. Kamanninta da Amira sai ƙara bayyana yake yi. Sai dai uwar goyon nata duk ta rame, sai uban fari da ta yi. Anti El, ya na ganki haka, ko dai ke ma kin harbi ne? Mira ta tambaye ta cike da damuwa. To gani nan dai, dan ba ni da tabbacin hakan. Tunda last month na yi period. To me yake damun ki kika rame lokaci ɗaya haka, lokaci ɗaya haka anti? Ina jin ciwon Anas ne da kuma fitinar dangin Honi suka haɗe min, dan har zazzaɓin daren lamarin yake haddasa min. Sannan anti, amma me ke faruwa? Gyara ma Haiba kwanciya ta yi saman cinyoyinta sannan ta amsa. Anas yana cikin matsanancin rayuwa wanda yau kwana 2 kenan bai san wanda ke kansa ba. Hankalin su Momi yayi mugun tashi. Ya salam, amma kin san da haka kika iya tsallakowa kika wuto? Dole ne wani cikin mu ya zo kanwata. Ya Allah ka bawa bawanka Anas lafiya. To amin, amma mutuwarsa ya fi masa sauƙi da rayuwarsa. Ya salam, Allah ka tsare mu da mummunar sanadi. Amin. Wayan Lubna ce ta yi ƙara, ta ɗauka bayan ta gama maganar ta ja tsaki tana mai furta, wallahi na gaji da fitinar ƴan uwan Honi. Haba dan Allah, sai ka ce ni ke ba da kyautar haihuwa, amma ba komi. Allah yana sane da ni, zai bani nima in har ya sanyo ni cikin masu rabon ganin kwansa a duniya. Tabbas zancen ki gaskiya ne anti. Allah da ya ganar da masu irin halin nan na ja da lamarin Ubangiji. Amin ya Allah. Kanwata ina cikin tsaka mai wuya. Wallahi ban taba tunanin jinkirin haihuwa zai iya zame min tashin hankali ba. Ya Allah gani gare ka, ka kawo min ɗauki, ba dan ni ba sai dan alfarman Sayyidus Sadati Abul Karimiya jinin Karimi. Amin amin Lubna, ki yi ta haƙuri. Allah yana sane da ke. Hakan jarabawa ce a gare ki, sai dai fatan Allah ya baki ikon cinye ta. Ammi ta furta sadda ta shigo ta tsinkayi maganar Lubna. Amin Ammi, amma wallahi cin fuskan da suke yi min yana so samun rai. Ki yi haƙuri domin mai haƙuri shi ke da riba. Amin, na gode. Ba komai. Ya su momin naki da jikin Anas? Momi suna lafiya lau. Anas kam sai addu'a. Allah ya bashi lafiya amin. Ai in mama na ta yi ƙwari za mu shirya mu zo duba sa. Allah ya baku ikon zuwa amin. Amin. Shafar sumar baby Haiba ta yi. Tana kallon Amira wacce idanunta duk suka ciko da kwalla na tausayin halin da Anas yake ciki. An kawo miki bebin ya sha nono kuwa? Eh, amma na ce a mai da shi. Na daina jin zafi an jima a dawo da shi. An sa naki na ce, ta watsa mata hannu. Ke haka aka yi miki wannan muguntar? To Allah tun da wuri ki fita idanuna. Dan kin samu yaro mai ƙoshin lafiya ne har yana iya kama nonon ba tare da sai an matse masa a kwantena ba. Allah ammi da zafi ne. Dan dai baki san yadda nake ji ba ne kawai. Eh ban sani ba, tunda gidan marayu aka yi min rainon ku ba. Yar dariya ta yi cikin shagwaba ta ce, ai mu ba mu yi miki mai zafi ba. Au Allah, jira yaya Dija ta zo.
Ko abbanku su ne za su baki amsar irin fitinar tsotsanki. Wayyo Ammi, yi shiru kada yaya ya ji ya samu abin yi. Ja'ira, yo me yaro na bai sani naki ba, tunda ya ga rigimar ki na jarintaka mai hana mutane barci har zuwa barnarki mai sanya mutum kukan da babu hawaye da kuma dan girman Allah Ammi ki bar shi haka. Zan ba shi nono a kawo min shi, amma dai a bar min tonan silili. Dariya sosai su Ammi ke yi mata yayin da Mira ta ɗaure fuska wai ita ma ba wasa. Da yammacin ranar mijin Anti Libna ya iso clinic ɗin bisa jagorancin Asim. Bayan gaishe-gaishe sai ya nemi da Anti El da ta zo, amma kememe ta ƙi bin bayansa. Ya kira wayarta ta ƙi picking. Ammi ce ta lura da abin da ke faruwa. Aiko a take ta rufe ta da faɗa. Cikin kuka take cewa, Ammi, me yake son in yi masa? Tunda burinsa kenan ganin ana ci min mutunci. Na ce ko ma meye ki tashi ki je wurinsa. Ammi shine fa bai son gaskiya. Aure suka yi masa cikin dangin tsatsan haihuwa a cewar su, shine suke ta kiransa da ya zo ya ɗauki amaryarsa, amma ya ƙi zuwa. Kusan wata ɗaya kenan suke nacin da ya zo amma ya ƙi. Wallahi Ammi, kullum sai sun kira ni sun ci min mutunci san ransu. Shine yau ya ce min zai je, ni kuma na biyo jirgi na yau nan. Mun rabu da shi gobe zai biyo nan mu wuce, amma kin ga saboda ya ja min zagi bai je can ɗin ba, amma ya taho nan. Salon su ji daɗin cewa na mallake musu ɗan uwa. Ni kam Ammi ki bar ni da shi, in ya gaji da zama ya san inda dare ya yi masa. Waya tashi ki tafi ko in saba miki. Cikin fushi Ammi ke bata umarni. Da kuka ta miƙe, Ammi ta kamo hannunta ta ce, Libna, ki gode ma Allah da ya baki miji mai tsananin sanki, mai tsananin sanki da kauce ɓacin ranki. Ina roƙonki da ki daure ki mara masa baya, ya yi wa iyayensa biyayya. Kada zafin kishi ya sa kasa yin hakan, kin ji? Tom Ammi, insha Allah zan. Good, yanzu abin da nake so da ke shine ki lallaba shi ya tafi ganin amaryarsa. In ya so bayan kwana 2 sai ya koma ya ɗauko ta, lokacin ya tanadar mata wurin zama. To Ammi, hakan za a yi. Ta amsa tana share hawaye, ta miƙe hannu za ta ɗauki baby Haiba. Ammi ta dafa hannun. Tafi ki dawo Hajiya Libna, yarki na nan ne da take ba mai muntsilinta. Ta yi maganar cikin raha. Murmushi Libna ta yi ta fice ba tare da ta ce komai ba. Ke kuma meye na kuka? Ammi ta ce da Mira, wacce tunda ta soma maganar Anti Libna take kuka. Ammi, ki duba irin san da ƙaunar da ke tsakanin anti da mijinta, amma sai da mahassada suka ƙulla munafunci suka soma samun saɓani. Aisha, mama na, iyaye sun wuce aikata munafunci a rayuwar ɗiyoyinsu, don haka kada na sake jin kin ƙara kiran dangin mijinta da mahassada ko munafukai. To Ammi, ayi haƙuri, haushi ne ya kama ni. Mama na kenan. Ai duk abin da kika ga ya faru to yardan Allah ya samar da shi, don haka ki taya ta da addu'a Allah ya sa abokiyar zamanta ta gari ce. Tam Ammi, hakika samun iyaye irin ku a rayuwa da wuya. Allah ya ja kwana mu daɗe tare da ku. Amin mamana. Satin Mira 2 aka sallame ta, ita da yaron wanda ya ci sunar dadanta wato Jabir, suna kiransa da Abrar. Satin da aka sallame ta aka shirya bikin suna na gani na faɗa. An ci an sha, an yi hani'an. Mai jego da yaranta sun yi fes da su. Yaro kamar ba bakwai ni ba, don yayi dumurmur da shi. Dab da magariba Fina ta iso gidan sunan bisa jagorancin adres ɗin da Asim ya bawa mijinta sadda suka haɗu a Saudiya. Darar daga Kamarun garin Kaduna ta iso don halartar taron sunan wanda a Facebook jiya ta ga sanarwar shi yasa ta shirya bawa Mira mamaki bisa yarjewar mijinta Abdulmalik. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin.